To, ni ma lokacin tun daga firamare ne muka fara wannan abu. Da ƙawaye na irin haka, in an yi break za mu tafi bayan class mu shimfiɗa tabarma.
Mene?
Kusan mu 10 haka, don mun kusa 10 gaskiya. Za mu zauna haka, kowace ba mu da aiki sai fira irin kaza haka. Waɗanda suke da yayu za su ce ai yayata ta fara abu kaza, irin ai ƙirjinta ya ɗaga ko abu kaza ko abu kaza ya fara fito mata haka. Ai mun ga yayanmu irin haka. Duk wannan shine firarrakin da muke yi a lokacin. Daga haka sai muka fara fira, a'a bari ni ma a gani, ai in nuna musu a na fara, wancan ita za ta nuna ita ma ai ta yi abu kaza, ta yi abu kaza, ta fara. Don a lokacin ba har assembly sai da aka yi akan mu, saboda ba dai malamai su san me muke ba. Amma ana ganin muna shimfiɗa tabarma muna bari a gurin ba tare da mun ɗauke ba. To wannan tasirin sai ya tasiranta a zuciyana. Ƙawayena na Islamiyya su ma sai da muka fara yin irin wannan abin da su. Na ba ma jin nauyi ko ki nuna kazanki ko a taɓa miki kaza, duk irin wannan za mu yi. To daga baya gaskiya har neman juna haka sai da aka fara a wannan lokacin.
Gaba ɗayan ku?
Gaba ɗayan mu ba, eh.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Influence.
Haka.
To idan suka ji, in ya so duk wanda zai ba mu gudunmawa sai kasance gudunmawarsa tana da alaƙa da waɗannan abubuwan da muka ji.
Na'am.
To ban sani.
To alhamdulillah, ina gode wa Allah subhanahu wata'ala da wannan damar da ya ba mu, Zaharaddin. Ko mutum ɗaya ne malamai suka karanto mana a hadisi ya gyaru, ya yi abin daidai saboda kai, ya fi duniya da abin da ke cikinta. Na da ina mamakin mutane abin da suke saurara, saboda gaskiya kamata a ce manyan malamai suke saurara, ba ƙananan almajirai ba. To ina shan mamaki irin audience ɗin da kuma irin wato masu sauraron da kuma irin jawaban da ke suke dawowa gare mu. Saƙonnin da na yi receiving a sati biyun nan, tun daga wancan satin zuwa satin da ya wuce ban samu zuwa ba, zuwa yau kwana 14, har na ma manta da wasu saƙonnin gaskiya, saboda yawan masu shigowa suna bani bayanan, suna ƙara min bayanan waɗanda yake bayanan wato suna jiƙa ni, suna tsima ni. Ni kaina mamaki nake yi akan faruwar wasu abubuwan wanda ni kaina din gashi ina cikin Kano, na girman, na san wasu, amma in aka faɗi wani abin sai ka ji baka san komai ba. Amma wannan ba wani abu ba ne illa izina, musamman ga irin generation ɗinmu mu.
Mu 'yan wannan.
'Yan wannan generation ɗin, duk wanda yake shekara 20, 30, 40, 50 ya faɗo cikin wannan generation ɗin. Mu ne yanzu muke child bearing age. Iyayenmu yawancinsu yanzu ko suna da rai ba sa haife-haife, sun gama haihuwanmu, akalla sun kai iya inda sun kai mu, iya inda za su kai mu.
Gaskiya ne.
Kuma mun ɗan tsotsu wasu abubuwa na irin tarbiyyar wancan lokacin da kuma sauƙin zamanin wancan lokacin.
wancan lokacin
To yanzu zamani ya zo da abubuwa waɗanda daga ciki za mu tattauna su ma. Na tabbatar in dai zuwa ƙarshen Disamba za mu lokacin ba zai ba mu dama mu tattauna media influence ba.
Gaskiya ne.
Za mu iya abin da za mu iya. To yanzu zamani ya zo da irin wannan abubuwan na globalization. Kana finciko ɗanka da ƙugiya ƙwaya ɗaya, matarka ta sa ƙugiya ƙwaya ɗaya, daga tagogin gidan da ƙofofin gidan da tsakar gidan an zuro ƙugiyoyi sun fi 10,000 daga ƙasashe daban-daban, ana fincikar ɗan.
Wanda suke
Ta ina ƙugiya biyu za ta iya riƙewa?
Ba zai yiwu ba.
Suna da cin abubuwan da za mu yi, ko da dai ba zai yiwu ba, ko da zai yiwu, amma da wahala, da wuya, da wuya ake kaiwa ga can.
Shekarun baya su lokacin da irin su America da Turai suke cikin wannan yanayin, har sukan ce yaro ma idan ya wuce shekara 16 yana ma da rai biki ake yi, in ya tsallake 16 da rai biki ake. Akwai ta tsohon waƙa ta Coolio da yi, Gangsta's Paradise, shi kuma a cikin cewa yanzu shekara ta 21, 20 ko zan ga 21, kowane lokaci suna kashe kansu saboda shaye-shaye da daba da ƙwaya da homosexuality da sauransu da sauransu da cultism da fashi, duka komai ma. To gashi kuma irin abubuwan sun kwararo mana, kuma waɗannan abubuwan suna yaɗuwa ne, sun fi saurin yaɗuwa ta hanyar peers, ta hanyar Ƙawaye, Sa'anni, abokai suka fi yaɗuwa.
Sa'ani. Ƙawaye.
Shine dalilin da ya sama muke ta dukan abin, muke ta dukan kan abin, muke ta sake dukan kan abin, muke ta ƙara gayawa kanmu cewar fa mu shiga taitayin mu, iyaye, mu shiga taitayin mu, mu da muke muna da 'ya'ya da waɗanda za su taso yanzu su fara yin 'ya'ya, to mu yi ƙoƙarin saisaita abubuwa yadda riƙe 'ya'yan kan tarbiyya zai zo mana da sauƙi. Mu tuna kafin mu fara karanta wannan takardar, mu tuna cewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Saboda haka uwa da uba za su tsaya a kan siraɗi a gaban Allah. Tarbiyyar ba iya wai ma a tsira a duniya take ba, kuma sai an caje ka ranar alkiyama akan tarbiyya. Dama kuma rashin sanin doka ba hujja bace a kowace kotu, ballantana kotun Ubangiji. Yawwa, ba hujja bace, domin ya aiko da komai da zaka je ka sani. Sakaci ko rashin lokaci ko neman kuɗi ba hujja bace a gaban Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka ko ba dan nan ba, ka samu ka tsallake siraɗin nan, to ka tsaya ka yi wa 'ya'yanka tarbiyya. Wallahu alam, mu je zuwa.
To, masu saurare, kamar yadda muka sanar da ku, za mu buɗe layukan waya, za mu ƙara maimaita lambobin wayar kafin mu ɗau ku, za mu karanta wata wasiƙu da muka samu. Maza za su same mu akan lambar waya 08174857777, iya iyaye ko kuma malamai. Mata kuma 07044909044, iya iyaye, waɗanda su ma in suka shigo za su sanar da mu abubuwa da yawa. Akwai saƙonni da dama, amma a cikin saƙon da muka fara samu shine wannan ya ce, "Salam, ina muku fatan alkhairi. Wallahi wannan shiri ya taɓa ni sosai, domin kuwa na kasance 'yar boarding school saboda mahaifina yana son na yi karatu, amma mahaifiyata ba ta son na yi boarding school saboda haɗuwa da munanan ƙawaye. Na haɗu da wata ƙawa a boarding school, kwanar mu ɗaya, kuma ita tana da ƙoƙari domin ita take koya mana darasin lissafi da biology. Lokaci zuwa lokaci tana yawan cewa mu yi wasan ƙirji, ina ƙin, ina nuna mata babu kyau, domin mahaifina malamin soro ne, ya karantar da malamai da dama a jihar nan. Wallahi tun ina yi mata wa'azi sai da ta ja ra'ayina muka fara irin waɗannan wasanni na taɓa-taɓen ƙirji. Na tambaye ta waye ya koya mata wannan wasan, ta ce wata prefect ce ta koya mata, kuma yanzu ma ta yi kandi. Yanzu haka masu irin waɗannan halayya akwai su a cikin SS2, SS3 da SS1. Haka muka ci gaba da rayuwa har muka yi kandi, muna tare kuma muna ci gaba da irin waɗannan mummunar ɗabi'a. Na taƙaice muku labari na, na yi aure, ina ci gaba da wannan ɗabi'a har ta kai muna ci gaba da wannan ɗabi'a da ita, kuma mijina matafiyi ne, ga shi ba na yarda da shi. Duk lokacin da ya yi tafiya, idan zai dawo yana sanar da ni ranar da zai dawo. Ranar da ya yi tafiya bai sanar da ni ba, ya dawo kwatsam ya tarar da mu muna irin wannan ɗabi'a da wannan ƙawatawa wadda ta koya min wannan ɗabi'ar. Haka mijina yana kuka ya sake ni. Mahaifina ya sa ni a gaba na gaya masa dalilin da ya sa na baro gidan mijina, na kasa gaya masa. Ƙarshe dai mahaifina ya kirawo mijina ya roƙe shi Allah ya sanar da ni, ya sanar da shi dalilin da ya sa ya min saki har uku. Ya kwashi labari ya gaya wa mahaifina yadda aka yi, yadda ya same ni da ƙawata, kuma ga shi ba na yarda da shi.
Wallahi wannan shine sanadiyar rasuwar mahaifina saboda ciwon zuciya ya kama shi a wannan lokacin. Gashi yanzu ina fama da kuraje a matanci na, ga wari da nake yi yanzu haka na rasa me yake damuna. Wallahi ƙawata ta cuce ni, ta lalata min rayuwa. Ina fatan iyaye za su kula gurin yin ƙawance da 'ya'yansu, musamman a boarding school da ma sauran gurare.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan na boarding school din, na samu mata sun fi dozin uku, sun kusa 50 waɗanda suke da dangantaka da ni kala-kala, daga ɗalibai zuwa 'yan uwa da sauransu. Wasu ma na manta da yadda dangantakar mu take, har suka iya samo contact ɗina, suka kira ni, suka gaya min wannan abin. To a ciki kuma akwai wani mutum ɗaya da ya kira ni, baya nan ƙasar, shi kuma ya gaya min cewar shi ma bayaninsu na 'yan boarding ne. Shi kuma a boarding school ɗin da suke, wai suna sa wani irin kalar gajeren wando, amma shekarun fa da dama, shekaru ne 20, 30. Su kuma group ne na homosexuals.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma abin da yasa suka ɗan jima under cover a makarantar ba a sani ba, saboda a cikin manyan malaman ko vice principal ko senior master ko wani abu haka, shi ma homosexual ne, shi ya sa abin ya kife ba tare da an sani ba.
Kife ba tare da an samu bayanan To.
A daga cikin waɗanda suka kira ni. Kaga wannan yana nufin a sa ido.
Tunda dai daga peer influence ɗin ake samun duk irin waɗannan.
A sa ido. Na faɗa, formative years su suke determine haihuwa zuwa shekara 2 zuwa shekara 8, 10 ake saiti, ake saiti. Saboda haka ƙalubalen hukumar ilimi ta saka wadatattun house matrons waɗanda za su rinka yaran nan, ba wai a kulle a kashe wuta a tafi a ba su ba, a kulle su a kashe wuta a tafi a ba su.
Akwai haɗarurruka.
Kuma suna cikin shekarun ƙanƙanta, wai ba sa yin komai, wai bacci suke yi.
Yanzu za ka ji
Ɗaya daga ciki akwai wacce take gaya min, ta shaida min cewar wallahi seniors ne su, ta taga bogula inda ta balle, ta taga suke fita. Ta ce wallahi sun matallahi su wajen shida ne, da su biyu manya da yaran da suke wa training ƙanana su huɗu ko wani abu makamancin haka. Masallaci suke zuwa da daddare su kulle rib, kuma da masallacin ɗan can gefe yake haka daji daji a boarding school ɗinsu. Masallaci suke zuwa su je su sha sha'anin iskancinsu,
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
su tuɓe su iskanci a cikin masallaci live. Ta shaida min wannan, ta ce wallahi masallaci ta bogula suke tsallakewa ta taga, bogula ta ɓaɓɓalle duk taga wangame ya ce wataƙila ma ba ƙyauren, ta nan suke dirawa tsakar dare fa, ko tsoron maciji ba sa yi.
Da suna ganin kamar In sun tafi can ba za a kama su ba, in ba lokacin sallah ne ba, ba kwane zai
Eh, wataƙila 12n dare, 1n dare ko na abu makamancin haka wallahi. To iyaye, malamai, hukuma, iyaye, malamai, hukuma. Din kasan na sha faɗa, yaran nan da kuke rainawa, to ba abin da ba su sani ba, kuma abin da shi yasa ma za mu playing yanzu wannan audio ɗin.
Wannan bana ɗaya.
Eh, dora mana shi, za mu playing ɗinsa su ji daga bakin wanda abin ya fara.
Ya faru da shi. Kuma muna dawowa, na tabbata duk wanda zai shigo ga wasiƙa mun karanta.
Dan ni gaskiya Wallahi dan zazzaɓi zazzaɓi ma nake ji wallahi Zaharaddin.
Ba gafara su tafi. Mun karanta wasiƙa, za kuma mu tafi, za mu saurari wannan. Idan muka dawo shi ma za mu yi shiri, sai mu dawo gurinku.
Assalamu rahmatullah.
To, ni ma lokacin tun daga firamare ne muka fara wannan abu. Da kawaye na irin haka, in an yi break za mu tafi bayan class mu shimfiɗa tabarma.
Eh, mene?
San mu 10 haka, don mun kusa 10 gaskiya. Za mu zauna haka, Kowacce ba mu da aiki sai fira irin kaza haka. Waɗanda suke da yayu za su ce ai yayata ta fara abu kaza, irin ai ƙirjinta ya ɗaga ko abu kaza ko abu kaza ya fara fito mata haka. Ai mun ga yayanmu irin haka. Duk wannan shine firarrakin da muke yi a lokacin. Daga haka sai muka fara fira, a'a bari ni ma a gani ai in nuna musu a na fara, wancan ita za ta nuna ita ma ai ta yi abu kaza, ta yi abu kaza, ta fara. Don a lokacin ma har asibiti sai da aka yi akan mu, saboda ba dai malamai su san me muke ba. Amma ana ganin muna shimfiɗa tabarma muna bari a gurin ba tare da mun ɗauke ba. To wannan tasirin sai ya tasiranta a zuciyana. Ƙawayena na Islamiyya su ma sai da muka fara yin irin wannan abin da su. Na ba ma jin nauyi ko ki nuna kazanki ko a taɓa miki kaza, duk irin wannan za mu yi. To daga baya gaskiya har neman juna haka sai da aka fara a wannan lokacin.
Gaba ɗayan ku?
Gaba ɗayan mu ba, eh.
A islamiyyar ko kuma a bokon?
Na islamiyya ma za a yi da su, na boko ma irin wacce in kina da alaƙa da ita ko ba haka ba za ta iya zuwa gidanku. Musamman a nan nake ganin baikin iyaye na, ai ƙawata, ‘yar ƙawata ta zo, ki tafi ki ba su guri. Ki bar musu guri, baki san me suke aikatawa a cikin ɗaki ba. A ɗakin iyayenmu za mu yi ba tare da masu sani ba.
A ɗakin iyaye?
A ɗakin iyaye.
Saboda a lokacin
Ba ɗakin kanmu ba.
Eh, idan
Ɗakin ma na iyaye. Tun da lokacin ma ba a bar mu a mana ɗaki ba.
Eh, idan ƙawayenki suka zo, iyayen fita suke su bakku da ku da ƙawayen.
Da mu da ƙawayenmu.
Kuma a wannan lokacin babu tsoron cewa kar a kama ku?
Babu tsoro. Duk wayo mun san yadda za mu yi, ko motsi muka ji ba tare da an gane ba. Ba ma wani zai taɓa kawo cewa ga abin da muke yi ba. Idan haka ne islamiyya muka tafi, za mu tafi ko wani can bayan wani gurin daban mu je. Musamman gaskiya iyayena suna da tsaro sosai a kaina.
Amma duk da tsaron
irin wannan abin, duk da tsaron su.
Duk da tsaron sai da har kawayenki suka yi tasiri a gurin canja miki wannan ra'ayi.
Kwarai da gaske, ban isa irin wannan in ce ni zan yi wani abu a gidan ba, amma a gidan ƙawaye na har wanka za mu yi a gidansu tare mu biyar, mu shiga toilet mu yi wanka, amma mahaifiyar su ba za ta iya hana mu cewa kar mu yi ba.
A'a, ba ta san, ba ta gani ne har kuka shiga gaba ɗayan ku ko yaya?
Suna gani a gaban su, mu ja ruwa a rijiya, mu tafi toilet mu je mu yi wanka ba tare da an hana mu ba. A gidan sauran ƙawayen. Ba za su hana mu ba. Ga su nan da yawa daga cikin ƙawayen namu, alhamdulillah, tun daga wannan lokacin da na yi wa kaina faɗa tun daga primary ɗin nan. Na ga haka ɗin ba shi da amfani gare mu, amma ga su nan da yawa su sun yi auren ma amma ba su daina ba. Daga cikin ƙawayen namu da muka yi tare da su. Ba su daina abin da suke yi ba. Duk da haka wani lokacin a cikin zuciya, ni ma na yi aure. Amma wani abin sai ka ji zuciyarka in tana tuna maka daɗin mijin naka ma baka da buƙatar shi, ba shi kake so ba. Wancan abin lokacin da kuke yi a da
shi kake so fiye da mijin.
So. Eh.
Daman kamar yadda wasu ke faɗa, yawanci masu irin wannan al'adar sun fi jin daɗin irin wannan al'adar fiye da mijin. Wani sa'in za ko auren aka ba sa yarda da mijin.
Yauwa. To irin haka ne, gashi nan dai ina da mijin, amma wani lokacin sai in ji ni ba shi nake so ɗin ba. Amma tun daga lokacin Allah ne ya yaye min, ban ci gaba da aikatawa ba. Amma da yawa waɗanda ban ma su, akwai waɗanda a cikin mu ba su yi aure ba har yanzu. Irin haka ko ta zo ta ce za ta tuno miki abin da ya faru a da. Zan nuna irin ni bana da buƙata, bana ba ta fuskar da za ta kawo min abin da ya faru a da ɗin. Ko ta ce za ta yi firar ta ce miki kaza kaza, duk zan nuna mata bana da buƙatar shi.
A gaskiya yana da kyau iyaye su kula, su daina barin 'ya'yansu da ƙawaye a ce an bar su a ɗaki ba tare da bibiya ko tunanin me suke aikatawa ba, kawai iyaye su fice su bar su. Kuma kaga su waɗancan duk da sakaci irin nasu na iyayen, a gaban su za mu je mu yi wanka mu biyar a toilet ɗaya ba tare da sun hana mu ba. Kuma a lokacin wata ma fa tunda ta ɗan data za a ce ma menene sun kusa yi mata aure. Ita duk da ban yi kandi a secondary ba a lokacin, amma su sun kusa a mata aure, amma ba su hana mu ba wai in za mu shiga. Ba sa hanawa iyayensa, amma a gidanmu ni ban isa in ce ƙawata ta zo mu yi wanka tare ba. Ba dai wannan ba, sai dai mu tafi gidan wasu mu je mu, amma ba za mu yi a namu ba.
To yanzu wani jan hankali yanzu ga kin shiga cikin wannan yanayi, kuma a cikin yadda Allah kin fita daga wannan yanayi kuma kin yi aure. Wani irin jan hankali zaki musamman ga iyaye gurin sanya ido, tunda ke gashi abin ya faru da ke, kuma gashi kawaye su ne ummul aba'isi, kuma cikin yadda Allah kin fita daga wannan yanayin, amma har yanzu kawayenki suna cikin wannan abu. Wani irin jan hankali zaki musamman ga iyaye?
To gaskiya yana da kyau iyaye yadda duk suke saka tsaro akan 'ya'yansu su ci gaba da yi. Don duk wanda ya gani ba zai ce wai za mu yi irin haka ba. Sai da dai ta rayuwa ta duniyar nan na samu yabo, duk inda na je yabo na ake. Saboda na samu tarbiyya, iyaye na sun tsaya tsayin daka, amma hakan bai hana cewa ga abin da muke yi ba. Yana da kyau iyaye su ci gaba da kula da yaransu, duk wani shige da fice da ƙawa su san me suke aikatawa, ba wai a bar su ba ai yarinya ta nutsatsiya ce, na san ba za ta aikata abu kaza ba. Babu wannan shaidar akan yaya, kada ma ka yi wa yaranka wannan shaidar na cewa ai ya samu tarbiyya, bari kawai ka sake shi duk abin da zai yi. A'a, ba haka ba, kada ka kuskura ka ce za ka. Dan a lokacin akwai wata ƙawata tasirin ta ita ma muna secondary. Ita kuma a gidanmu an hana ni fira da saurayi. Ba a bani dama ba. Amma ita take zuga ni, ai kaza kaza, har gidansu sai ta ce in tafi gidansu, a can za mu haɗu da saurayi mu fira. Amma ni a nan a gida ba a san ina yi ba, har sai da aka gano aka ce ina yin fira da saurayi. To ka gani irin wannan duk tsaron ya kamata iyaye su dinga yi, su dinga lura da ƙawayen da ke mu'amala da ƴaƴayensu. Domin gujewa abin da ka ji yanzu a nan gaba.
Gaskiya ne, gaskiya ne. So muna godiya sosai da wannan gudunmawar taki, kuma na tabbata za ta amfanar da waɗanda suka ji wannan abun, kuma akwai da yawa waɗanda suke irin wannan yanayi, amma kuma fito da shi ɗin da kika yi ya taimaka iyaye sanya ido a ciki. Muna godiya, Allah Ubangiji ya yafe mana dukkanin kurakuranmu.
Amin ya Allah.
Masha Allah. Yawa.
Haka.
Yaf yaf, yaf yaf yaf, ruwan sama sakalin bayye.
Haka.
Yaf yaf, mai baiwa daga Allah Adam Zango.
Duniya, wayo duniya ta zo ƙarshe. Eh, duniya ta kusan tashi, amma mutum bai gane ba, duniya ta zo ƙarshe.
To masu saurari, barkanmu da dawa daga sauraron wannan tattaunawa. Dakta Kaji.
Lallai. Wannan shi ake cewa speechless. Ai da wannan ba wani program ma da za mu iya yi.
Daga wannan?
Ah, to me za mu ce? Ai ba abin da za mu iya cewa Zaharaddin. Duk wanda ya ji kaga daga bakin ta ya ji, ko?
Gaskiya ne.
Saboda haka yanzu ya rage, ai program kuma ya ƙare. Program ya tashi Zaharaddin. Ai sai kuma abin da hali yayi yanzu. Kaji dai babban abin da ya fi burge ni a cikin maganar da ta yi. Babban abin da ya fi burge ni a cikin maganar da ta yi shine Da ta ce ita duk nutsuwar da ake nema a ɗa a iyaye, to ita ta sami irin wannan nutsuwar A gidansu ta sami irin wannan yaban, amma kuma alhalin ba a san cewa ga wani abu undercover a cikin ƙarƙashin ƙasa yana faruwa ba.
a gidansu.
To wannan shine babban tashin hankalin. Kuma sai ta dire da wata magana ta ce duk abin da iyaye suke gani, ba wani magana su ce wani wai 'ya'yansu shiryayyu ne, a'a, ba daga nan ba ne. Babu zancen su ce wa 'ya'yansu shiryayyu ne, to abin ba daga nan ba ne. Kowane ɗa zai iya zuwa ya je ya aikata abin da yake aikatawa kuma ba tare da iyayensa sun san abin da yake yi ba. Kuma ka san maganar nan da na rinka nana ta ga ta fito yanzu a fili, cewar ai sirrin da yake cikin peer group, sirrin da yake cikin peer group ba ƙaramin abu ba ne. Ba a sanin me suke aikata. Ka ji dai abin da ta ce, cewar yanzu suna cikin yi sun san yadda za su yi su kaucewa duk wani zargi. Ko yaya suka ji motsin wani, sun san yadda za su yi su gyara wannan abin, su yi rup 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 rup, babu wanda ya sani, babu wanda ya ji. Ya zama bonono ga iyaye, suna nan ana can ana aikata wani abu. Kuma kaga yadda ta yi bayani, iyaye fa ya kamata mu gane Zaharaddin, abin yadda yake tasowa ya kamata mu gane shi. Kaji fara ake yi daga hira, ai yayan mu yaya wance ta fara kaza, ana bayanin yadda kirjinta ya fara dagowa. Su a wannan zamanin abin da yake burge su shine wannan dagowa da ƙirji yake, to an fara shiga 'yan matanci kenan. Daga wannan hirar, wannan hirar, wannan hirar abin yake farawa. Ana yin wannan hira, ana yin wannan hira, sai a fara cewa ke ma magana ki ya fara fitowa, la wancan nata ya fito, a sai ana yi ana taba ana dariya, sai shedan sai maza sai danno sirinjin sai mammatsa musu cikin jinin su, sai in aka taba sai a fara jin daɗi. Daga nan sai a rinka yin shiru. Ka san ina ta faɗa, ni ina so in kewaye abin dama jira nake yi sai wata ta zo ta faɗa. In ka ji yara sun yi shiru ɗin, ai abin da ake aikata kenan. Ai jira nake yi wata ta zo ta faɗa a ji daga bakinta.
Daga bakinka.
Yawwa, in aka yi shiru ɗin to an shiga deep, an fara samun nutsuwa, ana taɓa juna, shine za a yi shiru. Ba wani dalili da zai sa kina da 'ya shekara 5, shekara 8, 10, 15, 20 a ce wai ki batta wai tana kulle ƙofa da ita da wata.
Gaskiya ne.
Ba wani dalili. Su fito tsakar gida su zauna, ko da wata 'yar aiki, ko da wani ɗan aiki, ko da wane ne, su fito ƙofar inda kowa yake zaune su zauna.
Gaskiya ne. Tunda kaga yanzu ita tana magana duk tarbiyyar da ta samu a gida, kalli da yanda ƙawayenta suka yi tasiri.
Wannan haka yake.
Tarbiyyar ce ma ta sa har Allah ya taimaka ta fita daga cikin kange.
Wannan haka yake.
Amma duk da haka
jiya da tasirin abin yake, kuma har yanzu suna nan suna bibiyar ta. Sai dai ƙarfin falaki da nasu.
Daman ka ce ya zama kamar wani secret call.
To tana nan, suna nan suna bibiyar ta, yanzu wancan jiya da kika yi kaza, jiya da kaza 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 da sauransu.
Akwai dai babbar barazana wanda kuma
kaga peer influence har yanzu fa yana binta.
Yana binta.
Har yanzu yana binta, bai rabu da ita ba. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi.
Ba mu sani ba, kai tsaye na ga ana ta kiran layukan waya, za mu ba da dama. Abinda muka fi so kai tsaye ba ma bu yiwuwar faɗar suna, musamman in akwai wani labari da za ka bayar wanda dai iyaye muna wannan shiri ne ba don kuma iyaye mu dawo da hankalinmu jikinmu, mu tabbatar da cewa waɗannan 'ya'ya amana ne a gare mu, kuma dole mu dinga sanya ido muna bibiya al'amuransu. Kamar yadda dakta ya sha faɗa, duk halin da yara suka shiga, kai ma ka shiga makamancinsa a lokacin ƙuruciya da sa'anninka. Duk da yake ba a samu yawaitar laifuffuka da suke faruwa a yanzu ba, to kamata ya ce ƙibta ido ɗanka yi, ka san wannan ƙibta idon me take nufi, in tsawatarwa ne ka tsawatar.
Kuma ma Zaharadini baya ga haka ko kawai baka yarda da shi ba, kawai ba yarda.
Tunda ita gashi
Ni ba yarda da ɗana ba, ban yarda da 'yata ba. Kowa ya fito waje, kowa ya fito waje, ka gane, kowa ya fito.
Ka ce yanzu
ba ni ba yarda wani yaro ya zauna a cikin ɗaki shi da wani ko shi ita da wata ba. Kowa ya fito inda jama'a suke, fito baina jama'a zauna.
Ba na son shigantaka. Kowa ya fito. Ba wani privacy, wani me har yaushe aka yi privacy? Kai yaushe ka samu privacy, Zaharaddin?
Gaskiya ne.
Ka fahimci abin da nake nufi? Kowa fitowa yake yi ya zo a zauna.
Amma yanzu rayuwar Turawa har ɗaki ake wa mutum daban, a sa maka kayan kallo, a jamar intanet ɗakin shi.
Eh.
A sai ma waya zai zo yana kuka yana shagwaba ma shi wannan wayar ba ta ba ko ita wannan wayar ba ta mata ba.
Ka soki cikinka da kanka. A bata waya take faster, mai sauri, Mai 4G, mai waye, ga TV, ga satellite connection, kuma ɗakin ta ba a shiga.
A so mata ita. Apple take so. Ba a tashin ta daga bacci.
Saboda wai to wai haka shine me ka sani cewar wallahi kana duniya abin zai fara damunka.
Gaskiya ne.
Kana duniya abin zai fara damunka.
Bara mu ci kai tsaye. Wa alaikum salam, kai tsaye. To wannan an ɗauka kuma an yi shiru.
Yanzu Zaharaddin, Wata guda ɗaya ma da na tuno ta gaya min, ita kuma cewa ta yi sun ɗan tare suka fara yawon maza da ƙawayensu da waɗanda suke 'yan classmates da 'yan unguwa, su wajen shida ne a group ɗinsu ko wani abu haka, shida, bakwai, takwas, suke Suke yawon maza tun a lokacin samari ne.
Iyaye muke da buƙata. Bin maza.
Wanda za ta zo ta ba da labari jiya yadda saurayin ta ya taɓa ta, wanda za ta zo ta ba da labari yadda saurayin ta ya taɓa ta, wannan za a yi shawara gobe in saurayi na ya zo me ya kamata masa, wace shiga zan masa, ya zan yi in ja hankalinsa. Tun suna NJS har suka zo suka gama sakandare. Su ba lesbians ba ne, ba ma mace mai bin mace ba, samari suke yi. To da suka yi auren, kusan da yawa daga cikinsu kuma sun ƙi zaman auren, amma akwai guda biyu ma a cikinsu wanda ba su yi auren ba. To sun ci gaba kuma da wannan ɗabi'a ta bin maza, amma a jantile an girma ya ɗan zo shekaru kamar sun yi shekara kamar 30 30 a duniya, ka fahimta, ana yin na neman kuɗi sosai. To ita kuma kullum shigowa suke gidanta suna ke banza, arziki da irin baiwar da Allah ya miki wacce bai mana ba, ki fito ki zo mu je.
Sai an yi influencing ɗinta.
Ki fito ki zo mu je inda za ki je, ko ba komai mu kya samu mana kuɗi.
Inna lillahi.
In ni ce Allah ya yi min abin da ya yi miki, wallahi tallahi garin nan su ya ƙone.
Inna lillahi.
Sai maza sun ƙare a garin nan.
Inna lillahi.
Yadda Allah ya yi miki tun kina ƙuruciya maza suke bin ki, dube ki duk da kin haihu kaza, amma dubi yadda kaza ɗinki yake, ki fito ki zo mu tafi aje a samu kuɗi.
Akwai fa matsala fa, akwai matsala. Dole iyaye su sanya ido a cikin wannan al'amari. Muna yin wannan shiri ne ba don kuma don tunatar da iyaye, daman sun riga sun sani, amma rashin sanya ido shi yake haifar da dukkanin matsalar da muke fama da ita. Salamu alaikum. Kuma je kai tsaye.
Dama waɗannan abubuwa suna faruwa yawa a boarding school.
Ba layin naki ko sai kin dan matsa da kan da kike, dan layin yana dan rawa. To na ganin ta ƙara bugowa, layin yana ɗan
Ni wallahi zazzaɓi ne ma, na zazzaɓi ma ne na ji ya kama ni wallahi.
Mu je kai tsaye saboda yanayin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka da wannan lokaci.
Barka, alhamdulillah, mu je kai tsaye.
Kuma na fara ne na taso, ni ɗan na tashi a garin Yarbawa nan.
To.
Sai Allah yi wa kakata rasuwa, sai na dawo kan wurin mahaifiyata. Da dawowa ta sai na haɗu da irin ƙawaye ɗan nan, muna layi ɗaya, muna kai ɗaya, muna yin komai tare. To ashe su kuma suna da wannan matsalar ta bibiyan junansu. To ana haka ana haka ne ma sai suka fara nuna mu. To amma ni ita lokacin gaskiya ban yarda ba. Ana haka nan wata ran sai aka kama mu, ni ina zaune su kuma suna gefe. Amma da iyayen su suka tashi sai suka ce ni na koya musu wannan ɗabi'a. A haka har aka sane ni, muka zo kuma muka tashi ma daga unguwar, har na girma na zo na zama budurwa. Ɗan uwansu ɗaya daga cikin babban wansu sai ɗaya daga cikin ƙawayen namu na can yawan ya fara nema aure na. A haka sai da aka sanar da aka lalata abin, aka ce ni. Daga nan kuma muka tashi muka koma ta sabuwar unguwa. To.
Daman tun ina cin ina da ɗabi'a ko me za su ban ba zan ci ba. To a haka dai har dai Allah ya sa muka koma sabon unguwa, ana ƙoƙari sai wata biyar ta yawan abin tana ci. To shi ma dai kaga sai ya gurgurta. Aka zo ina gama ci da daddare sai mafarkai haka. To abin da na ji ba a taɓa ba kenan. A haka aka shigar da ni Secret Society. Shi ma nan dai da addu'a da menene da ƙyar dai na kwaci kaina. Da ƙarshe dama ni ne tsoro ce nake gaya mahaifiyata. Sai ta ce idan kin yi mafarki da abin ki ringa karanta ayatul kursi a lokaci. Kawai lokacin an ji ana irin wannan abubuwan a cikin society. Sai kawai na gama na kama karanta ayatul kursi. Gaba ɗaya ne ya bondin ya kama da wuta. Suka biyo ni suna duka na, a ƙarshe dai sai ne kusan wata 3 ba ni da lafiya. Kuma wannan abin shi ya cuce ni daga wannan secret society ɗin. To a hakan kuma sai na koyi wasu darussa a rayuwata. Tun daga lokacin daman na taso ni mace ce mara yadda, tun da na taso ba a cikin ƙabilan da ba na ba. Ya zama na ba ni da yadda kwata-kwata har yanzu. Wata ta yawan farin ne zai ce wanda ai gaskiya ita ba mace ce mai yadda da mutane. Ina yi musu fatan alkhairi da fatan iyaye dai za su kiyaye. Yanzu ina da 'ya'yana kuma ina kula da su sosai gaskiya yadda ya kamata.
To.
Allah Ubangiji ya tsaya maka riƙe ƴaƴan.
Amin, amin, amin.
To ni fa Zaharaddin, kada fa kuma yau sai an kawo ambulance za ta ɗauke ni, dan wallahi zazzaɓi nake yi.
Mu je kai tsaye. Wa alaikum assalam. Mu je kai tsaye.
Nace ni malam ina da yaro ɗan shekara 3. Idan haka na sa shi umarni ya yi abu, ba zai yi akan lokaci ba, sai na yi mai hayaniya ko ne mai tsawa sannan yake yi. Nace malam, to dan Allah ta yaya zan bi ya dawo kan hanya?
To shikenan.
Na gode, a tashi lafiya.
To za mu zaki ji ansa insha Allah. Dan ƙari.
A taimaka a rage rediyo. A taimaka a rage rediyo.
To an kashe.
Yawa, to mu je a gurguje.
A gurguje malami, dan bayani ya shine ina dan yaro dan makaranta. Sai a gida aka sai min abin hawa. Sabo.
Na'am.
Saboda haka, saboda murnar na shiga sakandare. To wannan abin hawa shi ya jawo na abokai da yawa, mutane da yawa suka zo da makaranta wanda muke tare, sai zamana na yi abokai da yawa.
Na'am.
To wannan abokai, ɗaya daga cikin abin da zan iya tunawa shine akwai wani abokina wanda ya dinga bibiya ta, ya dinga bibiya ta, in ma an tashi daga makaranta to zai rako ni har gida. Haka haka haka, wata ran dai sai ce da ni da Allah shi abin da yake so zan raka shi wata unguwa. To ni kuma a gida ana min tsaro sosai, ba a bari na fita koyaushe. Wannan abin hawa in na dawo na ajiye, to sai gobe kuma wani lokacin makaranta ya kuma fita. A haka dai ya matsa ya matsa har sai na gaya babana, na ce wannan aboki na ne, amma ya ce zan raka shi wata unguwa. Ake to ina ne unguwar? Na ce to ai ni ban abin nan ba. Ce to shikenan, tunda abokinka ne na ga kuma yana zuwa, to ku je. A ƙarshe ya ɗauke ni zuwa muka tafi, na ce ni dan wajen kaza ne muka tafi. Wallahi tiriyan tiriyan, ashe duk inda zai kai ni dai waje ne na alfasha, waje ne na abin nan wanda bai kamata ba. Wallahi sai gashi ashe sun shirya daman ya abin nan. To inda Allah ya rufa mu asiri dai abin nan ba sai ya zama na ni jikina, tunda ni abu ne wanda ban saba ba, ban saba gani ba, ban saba zuwa ba, ban kuma san yadda ake yi ba. A sannan kawai sai ne masa bore, sai na nuna masa ni ba zan zauna a wannan gida ba. Muka fito muka taho. Tun sannan kuma Allah ya raba mu da shi. Kuma tun sannan da na faɗa a gida shi kenan sai aka ce to ba kai ba abokai da yawa duka abu nan. Saboda haka lallai tasirin aboki abu ne wanda iyaye dai sun sa kuma sai an masa an matso kusa da.
Wani abu a hannunka wanda yake yara za su yi abin nan, saboda haka nan.
To, ina da tambaya, ina da tambaya, ina da tambaya. Hello? Ikon Allah.
Dan bara ga bara mu ɗau waya ta ƙarshe. Waya ta ƙarshe.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kana magana da Anas Abdullahi.
To mun ce ba ma buƙatar mutum ma ya faɗi sunansa, kawai kai sai ka tafi abin da za ka ba mu gudunmawa kai. Salamu alaikum.
Alaikum assalam. Barkan ku da
Barka dai, mu je kai tsaye, kai ne mai yawa na ƙarshe, mu je kai tsaye.
To, abin da zan ce ni kan tun da zuwa yake cewa dan kare sunan kare a lahira. Yau kan tabbas an yi shirin da ya yi matuƙar girgiza ni, kuma kai tsaye hankali na gaskiya bai kawo wani labari zan bayar kamar irin wanda ya faru da ni a irin wannan abu, amma dai ba za a rasa ba. Kusan na zan iya cewa duk kamar mutum uku suka kira za a samu mutum ɗaya a cikin mutane uku. Amma dai na wannan wanda aka saka goshin ta ɗin nan, abin ya girgiza ni fiye da hankali, sannan ko sabuwa da su suka fita da tsoro. Sai kuma wata magana da ta ƙara dawo da wata magana da dokta ya faɗa a wani shiri a baya, yake cewa duk wanda yake so ya ɗansa tarbiyya ya wa ɗan makocinsa.
Ɗan makocinsa.
Haka.
Abin da ke tayar min da hankali ɗan makocinsa.
Haka.
Maganar da take tayar min da hankali a labarin da ta bayar, ta faɗi cewa da ɓangaren iyayen sun iya suna iya ƙoƙarin su.
Haka.
Amma kaga ɗan wani ɓangare da aka samu daga ɗaya ɓangaren.
Haka ne.
Ɓangaren iyaye ƙawayenta sai aka ɗan samu wani ɗan wani abu wanda ya zo ya haifa. Kaga magana da dokta yake faɗa a baya.
Haka.
Kai za ka kira shi shehu kenan. Inda wancan abin kowane ɓangare an ɗauka ne, kamar da shi ma zaradin kake ta magana kan cewa sai fa ne kamar ana iya yi fa sai an farka, kaga gaba ɗin shi kenan da an takure abin.
Haka.
Gaskiya shirin wannan abin ya girgiza ni ainin. Ina jin wannan shirin na rubutu yanzu, amma gaskiya sai haƙura ne, wallahi ba zan iya ba, filis nake ba zai yi ba.
To Allah ya sauke.
Kai, na lillahi.
Muna godiya, muna godiya. Muna nema mu cinye lokacin namu ma ya ƙare. Tunda ga wayan nan ana ta yi, ga kuma sako a wancan layin na sifili takwas sifili uku biyu uku 61 shine shirin.
Wallahi za a zazzaɓi ya rufe ni. Wallahi zazzaɓi nake yi.
Ina ganin dakta mu karkare shirin nan ma dora sati mai zuwa kawai.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma su
Abinda zan ce a rabin minti shine duk abin da muka ji ilimi ne wanda yanzu mu ya kere mu. Ilimi ne waɗanda al'umma suka zo suka yi sharing da mu. Shine amfanin rediyon ta shigo wasu ilimin muka wanda ba mu isa mu iya faɗan su ba, dan ba zai a ce duk mun tassan su mun tattaro su ba. To rediyon da kuma wayar za ta amfana mutane su shigo su gaya mana mu shiga taitayin mu. Ina so wannan tattaunawar da tun muke yi dandalin nan ya zama na dandalin saita al'amura ne akan 'ya'yanmu da 'ya'yan da suke cikin maƙwabtaka da mu. Wallahu a'lam.
To masu saurare, kusan gaba ɗaya nan maka kawo ƙarshen wannan shiri na wannan mako. Akwai saƙonni da kuka turo musamman akan lambar waya ta wannan shiri 08032323361, 08032323361, wanda yake sati mai zuwa za mu ƙara bibiyar wannan abin kafin mu shiga, tunda yanayi ya nuna ba za mu iya karkare shirin na wannan peer influence a wannan satin ba.
Kai ya sa. Allah ya kyauta. Kai, Allah ya kyauta.
Mun so sati mai zuwa da mu shiga media.
Kai ma murya ka ta canja.
To ai abin ne saƙonni, wani saƙo na ƙara gani shi ya ƙara tsammani ka gan shi yanzu, saboda yanayin lokaci ba za mu iya karanta ba. Sati mai zuwa.
Kai ya sa.
Sati mai zuwa da yadda Allah za mu dora akan wannan gaba da muke, insha Allah sati mai zuwa za mu karkare. Sati na sama za mu shiga media wadda
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.